Samima, babi na 54. Bismillahirrahmanirrahim. Auren soyayya muka yi da Abdulwahab. Ina son sa, yana sona. Sai dai abu ɗaya ne yake haɗa mu da shi, shine kullum zancensa akan yanda zai yi kuɗi. A dinga kwatancensa. Ni kuma duk sanda zai faɗi haka sai na yi masa wa'azin akan ya nemi zaɓin alkhairi. Ban ɗauki abin a matsayin wani abu ba, saboda a ganina idan har ya girma ko kuma Allah ya zaunar masa da sana'arsa, to zai bar faɗar hakan. Sai dai ashe abin ba haka yake ba. Muna nan zaune ya samu nasara, sana'arsa ta bunƙasa. Ya zammana sai a tsallake manyan injiniya a wajensa neman wani abu ko aiki. Abin ya bani mamaki da farko, amma sai na ɗauka cewa iko ne na Allah. Kun shi bayan shekara 3 da aure, sai wasu kamfani suka kira shi aiki zuwa ƙasar Indiya. Da farko na yi zaton tare za mu tafi, saboda na ga aikin yana kawo masa kuɗi. Amma sai ya ce za mu koma garin Bauchi ne da zama, saboda zai saka kasuwanci ne a can. Kasancewar na san aikin nasa tun daga farko, sai ban damu ba, sai na san mai yake gudana a can ƙasar Indiyar ba. Haka muka zauna yana zuwa akai-akai, amma daga baya sai zuwansa ya ragu. Idan ban manta ba, na yi ɓarin ciki har sau biyu a can, kafin na samu cikin Samima, amma kwata-kwata ba na tuna na yi ɓarin sai yanzu, kuma dukkansu sai ya zo nake ɓarin kafin ya tafi. Cikin Samima ne har aka goya shi na haife ta bai sani ba. Lokacin da ya zo tana da shekara kusan 2 sannan, don har na yaye ta ma. Na yi farin cikin zuwansa, sannan na yi baƙin cikin rashin zuwa wajena a kan lokaci. Ko da ba don ni ba, ya kamata ya zo ya ga 'yarsa, wadda yake da ita ƙwal a duniya. Lokacin da ya dawo, Samima ƙin amincewa ta yi da shi, saboda ba ta son mutane sosai, in ba wanda ta saba da su ba. Amma da yake yana jan ta a jiki da kuma siya mata kayan wasa, sai ta sake da shi a kwana 3. Na ji daɗin hakan sosai, ganin yadda yake jan ta a jiki kuma yake nuna mata so matuƙa. A tsakanin zuwansa na sati 2, kusan kullum sai sun fita shi da Samima. Idan za su dawo, sai na gansu da kayan wasa ko kuma su minti da biskit. Abin da ya saka ni shiga firgici kuma ba zan taɓa mantawa da shi ba matuƙar ina cikin hayyacina, shi ne, wata rana muna zaune da shi, Samima na cinyata, shi kuma yana zaune a bakin gado muna hira. Sai na ce masa bari na je wajen Hajara hira, tunda shi ya ce min magana zai yi mai mahimmanci shi da abokan business ɗinsa. Ɗaukar Samima na yi muka fito. Har mun zo bakin ƙofar fita daga falon nawa, na ga ta yi min fitsari. Duk da wayonta, amma ta iya wannan tsiyar idan ta taso mata. Dungure ta na yi, kafin na koma ɗakin domin ɗauko mata pant. Abin da na ji ne ya saka ni cikin firgici da tunanin anya kuwa ba mafarki nake ba. Eh, duk yadda muka tsara ya tafi, kuma mun yi nasara. Jinin nata ya yi daidai da wadda kujerar mulkin take buƙata. Ni dai burina shi ne, idan kun karɓe ta, ni ku bar ni na dawo ƙasata da zama. Tunda na ba ku wacce za ta maye gurbina. Ya kamata na dawo gida kar a fara zargina da aikin da nake yi. Ina son zaman aure kuma da matata da kuma riƙe kamfanina. ‘Ya'ya ne na san zan samu wasu nan gaba. Tunda na ba ku wata daga jinina wacce za ta maye gurbina shi kenan. Eh, na ba ta abin ta cinye na tsawon kwana 3 ne. Sannan na kai ta wajen da kuka ce ɗin nan ma. Abin da ya yi saura shi ne, gobe zan ba wa su Muhiddin ita su taho da ita. Kuma ina so ku ku yi wani abu ta yanda za a manta da ita a rayuwa. Ya zama tamkar ba a haife ta ba kwata-kwata. Numfashina ne yake hawa sama-sama, har ban san lokacin da na ƙanƙame Samima a jikina ba, wacce nake jin za a iya raba ni da ita. Rabuwar da ba ta da maraba da kashe rayuwarta. Dabara ce ta faɗo min.
Da sauri na yi hanyar ɗakin su Hajara ina buga musu ƙofa. A lokacin ne na ba su Samima halak-malak, kuma na ce kar su yi abin da zai kawo ta garin Bauchi ko da wasa. Sun yi da ni na zo mu tafi, sai dai kuma a sannan ba ta rayuwata nake ba, sai ta 'yata wacce nake da ita guda ɗaya. Ina shiga ɗakin na ji an shaƙe wuyana da wani abu. Maganar Abdulwahab na ji yana cewa, "Ina kika kai min 'yata? Sannan me yasa kika ji abin da bai kamata ki ji ba a rayuwarki?" Fisge wuyana na yi na kalle shi cike da tsana na ce, "Na tsane ka Abdulwahab, ka cutar da ni, sannan ka cutar da 'yata ƙwaya ɗaya da na mallaka. Sai dai ka sani, burinka ba zai cika a kanta ba, don ba za ka sake kallon ta ba har abada. Na gwammace na ga gawarta da na baka ita ka hallakar da ita, kamar yadda kake a kan hallakar kaima." Wata fisgowar ya sake yi min. Zuwa wannan lokacin ya fita a cikin hayyacinsa, don ina ganin sanda jini yake fita daga hancinsa da bakinsa. Amma ko ɗigon tausayinsa ban ji ba. Don a lokacin babu abin da nake buri da ya wuce na ga gawarsa a kwance a gabana. Shaƙe ni yayi yana magana, amma bana jin abin da yake faɗa. Da haka har jininsa ya fara fita sosai, sannan ya durƙushe a ƙasa. Na samu na kwance. Ina gani yana wani abu kamar zai mutu. Gashi wani abu yana fita daga bakinsa baƙi marar daɗin gani. Kai har ma ya mutu. Wani irin ƙara na ji a cikin kaina, wadda ta sa ni shiga firgici har na tsinci kaina a garin nan wajen Yaya Fatima. Ban san ya aka yi ba, amma na kasa furta ko da kalma ɗaya da ta shafi Abdulwahab. A tunanina, na nisantar da Samima daga sharrinsa. Ashe ban sani ba, sun riga sun haɗa ruhinta da nasu, sun ci gaba da cutar da ita a tsawon lokacin nan ba tare da sanin kowa ba. Allah sarki baiwar Allah, sun zalunce ta da yawa. Allah ne kaɗai zai saka mata abin da ubanta ya yi mata. Samir! Kuka Ummi take kamar ranta zai fita. Duk ɗakin babu wanda bai yi kuka ba, haka ya girgiza da al'amarin. Tabbas babu abin da ya gagari Allah, kuma duk mai imani ya ji labarin, to sai ya tausaya wa rayuwar Samima. Hajiya Fatima ce ta jawo Ummi jikinta, ita ma tana share nata hawayen a kan fuskarta. Malamin ne ya numfasa kafin ya ce, "To, yanzu tunda mun ji abin da yake faruwa, aikin ba zai daɗe ba za a fara. Sai dai, amma zai ba da matuƙar wahala da kuma ɗaukar lokaci, saboda sun riga da sun cakuɗe da jikinta da kuma gangar jikinta na tsawon lokaci. Don haka, za mu ɗauki lokaci kafin mu raba ta da abin da yake jikinta. Idan aikin ya yi min ƙarfi ma, sai mun kai ta wajen malamina tukunna. Amma kafin sannan, za mu fara da dai ƙoƙarin namu." Daga haka, ya sallami Ummi tunda ta samu lafiya. Baba Umaru da Alhaji Musa kam ba su ce komai ba, sai jinjina lamarin da suke yi. Komawa gida malamin ya ce mu yi, sai dai mu dinga zuwa muna kallon ta. Duk lokacin da muka zo, sanda yake tsaka da yi mata magani, haka za mu dinga jiyo ihunta da kuma ƙarar wata irin dabba da take yi. Yau kimanin tsawon wata 2 kenan da kulle Samima a gidan malamin. Kullum sai na je dubo ta, amma daga waje yake ba da damar hango ta kawai, saboda shiga wajen hatsari ne sosai. Koyaushe cikin saka magani ake, saboda hana wasu shaiɗanun shiga cikin jikinta, don idan abin ya yi yawa ba za ta iya ɗauka ba. Duk da mun san malamin yana ƙoƙari, sai dai kuma kun san ɗan adam da son ci gaba da gwada wani salon, musamman idan wannan ɗin babu ci gaba. Yau ma hanyar gidan malamin na nufa, don hanyar ta kasance ta bi na ce a kowace rana. A bakin gidan na yi fakin na shiga. Sallama na yi masa, amma kuma babu alamar mutum a ciki. Hanyar ɗakin Samima na kalla. Wata zuciyar tana ce min na je, wata kuma tana ce min na bari sai ya dawo. Bin ra'ayin zuciyata na yi, wanda Ta mutu akan son ganin masoyiyarta. A hankali nake tafiya zuciyata tana bugawa kaɗan-kaɗan, har na wuce inda muke tsayawa idan mun zo ganinta. Ƙofar na tura, na same ta a ɗaure, kaman ko da yaushe. Kayan jikinta da aka ɗaure ta da shi har ya canza kala. Ita kanta yanayinta har da fatar jikinta ya sauya. Ta fita akan halittar jikin ɗan adam ma. Duk da haka, ban yi alamar zan tsaya daga ƙarasawa izuwa gare ta ba, don hakan shine abin da zuciyata take ra'ayi. Samima. Tun ranar da na gwada yin sallah na suma, da na tashi na ji ni a wani yanayi daban. Babu abin da zuciyata take buri sai cutar da duk wanda idona ya sauka a kansa. Kullum zuga ni ake akan na bar wajen mutane, na tafi inda na fi dacewa da shi. Lokacin da wani mutumi ya zuba min wani abu, na ji wani duhu ya lulluɓe ni. Don dama na saba da kasancewa cikin duhun. Tashi na yi na samu jikina ɗaure da wani abu kaman zare. Amma duk yunƙurin da zan yi, na yi, amma na kasa tsinkewa daga zaren. Sai kuma na kula da yanayin siffata yana sauyawa zuwa wata kala daban, irin ta mutanen da nake gani a cikin mafarkina. Duk da ban san wane lokaci nake wajen ba, amma na san na daɗe a jikin wannan zaren da na tsana a rayuwata, da kuma mutumin da yake zuwa yana ƙona min jikina da wani ruwa. Ina jin ƙarar bugawar zuciyoyi suna zuwa kusa da inda nake. Amma duk sanda wannan zuciyar ta zo, ina jin kalar nata sautin ya sha bamban da na sauran. Duk da cewa su ma sauran zuciyoyin nasu ina so na ga sun matso kusa da ni, amma na fi burin wannan zuciyar ta matso kusa da ni, ko don na fita daga ƙangin abin da suka zagaye ni. Shi kaɗai ne idan ya zo nakan samu kaina da ɗagawa yana kallonsa. Sai dai babu yanda na iya, haka nake ganinsa ya juya ya tafi. Duk da ina son ya matso inda nake, amma na fi son ya kasance a nesa saboda kar na cutar da shi. A inda nake ɗaure ina jin ƙarar takun sawun wani ruhi yana tunkarowa inda nake. Don tun daga nesa nake iya jiyo ƙarnin jininsa yana dukan hancina. Tun daga bugawar zuciyarsa na tabbatar wannan ruhi ne wanda yake tamkar haske a baƙar duniyata. Ba abin da zuciyata take muradi sai kasancewa da shi a kowane lokaci. Duk da nisanta da shi yana cutar da ni, amma babu yanda zan yi. Domin idan na kasance mai yi wa ruhin soyayyar gaskiya, to ba zan so mutanen da suke jikina su cutar da shi ba. Hannuna na kalla, wanda farcen ya yi tsawo yana zubar da jini. Ga kuma gashin kaina da ya yi wani tsayi kamar na sabuwar fatalwa. Ɗaga idona na yi na kalli ruhin da ya shigo ɗakin. Tun daga idonsa ya nuna baya son kallona a wannan halin. Sai dai babu yanda zai yi, domin hakan shine ƙaddarata, wanda bana tunanin zai iya cika alƙawarin da ya ɗauka na fidda ni a cikin wannan halin. Saboda duk maganar da suke ina jin su, yanda yake faɗar zai iya komai, duk wahalarsa, idan har zan samu lafiya, matuƙar bai saɓa wa mahaliccinsa ba. Dawowa na yi daga tunanin da na tafi, ganin ya wuce wani layi a gabana, yana shirin ƙarasowa dab da inda nake. Kallonsa nake da alamar gargaɗi, wanda na san ya fahimci mai nake nufi, amma kuma ba shi da niyyar juyawa da baya. Hannunsa ya saka a kunkumina tare da jawo ni zuwa jikinsa ya ƙanƙame ni. A duk tsawon zamana a wajen, yau ne kaɗai na ji wani abu wai ita natsuwa ta ziyarci jikina. Sannan duhun da na dulmuye a ciki ya fara washewa ina kallon hasken da ya zo min da shi a gabana. Har na samu kaina da son yi masa magana, saboda abin da na ji yana cewa, "Ki yafe min Samima, ko da kowa zai ji tsoron zuwa inda kike, ni bai kamata na yi hakan ba. Ko Umma idan tana kallo ba za ta yafe min ba."
Saboda ni ma na taka rawa wajen zamowarki haka da na kasa riƙe ragamar kula da ke wanda aka bani. Samima, ina son ki sosai. Har yanzu ban fidda ran za ki dawo gare ni mu yi rayuwar da muke da burin yi ba. Ki yi yaƙi da abin da yake jikinki, Samima. Kar ki bari su yi galaba a kanki. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.